Faɗa ƙarya ne, kuma ba da sai muƙabala da ni akan wannan magana, babu shi. In dai a ilmance ne, babu shi.
Yasa ma suka janye.
Sai yasa ma suka janye, suka kiyaye muƙabala. Su fito mana, ai har gobe ina shirye, su zo ai muƙabalan mana, su fito mana. Ana rara gefe, ai mu je mu gani, yana maganin makareci malam.
Na amsa gayyatar ka zuwa ga wannan muƙabala. Kafin ka gayyaci wannan muƙabala na riga ka, domin na gayyace ka yafi sau 10 baka amsa ba. Amma a yanzu sai ka faɗi venue, ko kuma bari in gaya maka venue. Ai ga Sarki Zaki, ai ga Isha FM. To amma na biyo ka har Isha FM ɗin, ka ki a zauna da kai. To amma yanzu ina sake gayyatan ka a Sarki Zakin, ka zo mu hau. Ai yanzu an samu ci gaba, ga social media, a hau a yi magana mana, kowa yana gidansa kwance zai iya sauraron wannan muƙabala ɗin. Kuma kamar yadda nake faɗa maka, baka da wani dalili a Ƙur'ani ko a hadisi wanda zaka iya kare kanka daga wannan jumla. In ka fahimta, wannan ita ce ma ni ra'ayina, dama a zauna da kai, a yi muƙabala da kai. Ba ina magana akan maganar kama ka ba, a'a, ba a wannan layin nake ba. Ina layin a zauna a yi muƙabala da kai don a tabbatar maka wannan jumla, wannan uslubi da ka biyo wajen wannan magana da kai akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, babu inda zaka iya kare kanka daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Domin wannan jumlar ba za ka same ta a cikin Alƙur'ani ba, ba za ka same ta cikin hadisan manzon. Na amsa gayyatar ka zuwa ga wannan muƙabala. Kafin ka gayyaci wannan muƙabala na riga ka, domin na gayyace ka yafi sau 10 baka amsa ba. Amma a yanzu sai ka faɗi venue, ko kuma bari in gaya maka venue. Ai ga Sarki Zaki, ai ga Isha FM. To amma na biyo ka har Isha FM ɗin, ka ki a zauna da kai. To amma yanzu ina sake gayyatan ka a Sarki Zakin, ka zo mu hau. Ai yanzu an samu ci gaba, ga social media, a hau a yi magana mana, kowa yana gidansa kwance zai iya sauraron wannan muƙabala ɗin. Kuma kamar yadda nake faɗa maka, baka da wani dalili a Ƙur'ani ko a hadisi wanda zaka iya kare kanka daga wannan jumla. In ka fahimta, wannan ita ce ma ni ra'ayina, dama a zauna da kai, a yi muƙabala da kai. Ba ina magana akan maganar kama ka ba, a'a, ba a wannan layin nake ba. Ina layin a zauna a yi muƙabala da kai don a tabbatar maka wannan jumla, wannan uslubi da ka biyo